To, ina kwanan mu, ina yini, an yini lafiya, ina gajiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu ko ina a faɗin duniya mai neman wannan salama. Bari salama ta kasance da kowannenmu a cikin sunan Yesu. Ni ce taku uwarku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, kuma na yi wannan bidiyo ne domin in kawo maganganun ƙarfafawa ga musamman ɗan uwanmu Pastor Muhammad Muhammad, duk da tare da 'yan uwa masu irin wannan aiki na bishara, musamman bishara a social media. Ubangiji ya kawo mana social media ne musamman mu Kirista domin mu samu mu watsa wannan bishara, wannan aiki da Yesu Almasihu ya bamu, wanda ta wurin social media duniya gaba ɗaya ta ji mu. Ba mu da hakkin kowa bayan mun bar wannan duniya domin mun faɗa Yesu Ubangiji ne, Yesu shine Allah mai rai, shine mahaliccin sama da ƙasa, mai kowa mai komai, shine kuma hanyar ceto, daga wurin shi ba wani. Yesu ya riga ya ina godiya ga Ubangiji saboda duk wa'anda suka fito. Ina ƙarfafa Kiristoci, musamman Kiristoci arewacin Najeriya da inda mu fito, mu fito ƙarara mu yi bisharar nan a social media, mu fito ƙarara mu bayyana. Ba sai ka je wata makarantar seminary ba ko Bible college sannan za ka zama mai bishara. Bishara ta kowa da kowa ce, kuma bishara dole, kamar yadda Pastor Muhammad Muhammad ke faɗa, bishara dole, dole mu yi cikin baƙin jini. Yesu ya riga ya gaya mana cewa za a ƙi mu sabili da sunansa. Ba a ƙin mu saboda ko Muhammad Muhammad ba ɗan ta'adda ba ne, bai je ya saci mutane ba, ya garkuwa da mutane, ba shi yake yi ba, ba matan mutane yake fyaɗe da su ba, ba matan mutane ya ɗauke ba, ba yaƙi ya je ya karkashe mutane ya kwashe matattakinsu ba, ba gidan giya aka same shi ba, ba wiwi aka same shi yana sha ba. A'a, zancen Almasihu ne yake yi. Kuma maƙiya Almasihu, maƙiya gicciyen Almasihu, su suka yi mashi wannan. Yadda na ji labari ran 15 ga wannan wata a Abuja, wani ya kawo mashi hari da adda. Harin nan da aka kawo, gaskiyar magana shine an zo ne a kashe shi. Ina ƙarfafa ka Pastor Muhammad, musamman Muhammad Muhammad, kuma na gode saboda na ma ga bidiyon ka, mutane da yawa sun fito suna ƙarfafa ka. Jama'ar Almasihu ko ina a duniya an maka addu'a, ana kuma cikin yin maka addu'a. Ni ma ina cikin wa'anda muke maku addu'a. Kuna nan da yawa wa'anda kun fito daga musulunci, kun shigo hasken Almasihu, kun shigo ni'imar Almasihu, kuma kun ga hasken, kuma kun ga ni'imar, kuma kuna bazawa, kuna faɗa domin wa'anda ba su sani ba. ‘Yan uwanmu wa'anda ke har yanzu suna sallah kuma ba su san da wannan ni'ima ba, su ma su shigo cikin ni'imar Almasihu. Shi yasa kuka yi baƙin jini. Ba bugu, ba zagi, ba ku zagin kowa, ba ku dukan kowa, ba ku saci kayan kowa ba, ba ku yi wa matan kowa fyaɗe ba, ba ku filla kan mutane ba, ba garkuwa kuke da mutane ba, ba gidan giya aka same ku ba, ba gidan mata aka same ku ba, ba gidan wiwi aka same ku ba. Zancen Almasihu ne. So maƙiyan gicciyen Almasihu su ne suka Pastor Muhammad wannan abu. Ina godewa in na ga videos na su irinku, su Evangelist Sheikh Yusuf, su Evangelist su Sultan Amir, su Aliyu Nufu Ɗan Fulani, su Evangelist Musa B Musa, ga sunan Hausawa, Fulani, Kanuri, Kanuri for Christ, sun an fito social media ana wannan bishara. A ci gaba, a yi ƙarfi. Manzo Bulus, Pastor Muhammad da dukanku, musamman dukanku da kuka fito daga musulunci kuka ga hasken Almasihu kuma kuna bazawa, kada ku karaya. Yesu Almasihu har yanzu yana nan da jama'a jingim cikin musulunci, yana nan da jama'a jingim. Ba kowane musulmi ne zai karɓi bisharar mu ba, amma iya wa'anda Yesu ya wa alheri za su karɓa. Sabili da su ba za mu daina magana ba, ba za mu daina fitowa mu ce mu Hausawa ne. Hausa ba addini ba ce, Hausa yare ce, kuma Christianity, kuma Yesu Almasihu shine hanyar ceto, ba wani sai shi.
Shi ne dalilin baƙin jinin. Yesu ya riga ya shirya mu, ya ce mana za a ƙi mu sabili da sunan shi. Bai ce za a ƙi mu sabili da mun karkashe mutane ba, bai ce za a ƙi mu sabili da mun sha giya ba ko mun yi wani aikin asha ba, a'a, sabili da sunan shi. Kuma sunan nan sabili da muna cewa shine Ubangiji, shine hanyar ceto, cewa ya mutu lallai ya je gicciye kuma ya tashi domin zunuban mutane. Ba za mu fasa ba. Ina godiya saboda kai Pastor Muhammad Muhammad ka fahimci wannan abu kuma ka yafewa wanda ya wannan aiki. Kuma addu'anmu shine idan yana da rabo cikin Almasihu sai ya fi ka himma wajen bishara, zai fito daga wannan aƙida tashi kuma zai karɓi ceton Almasihu, kuma zai zo ya zage ya yi bisharar nan fiye da kai ma. Shine addu'anmu, shine addu'anmu da addu'a kowane mai bi. Manzo Bulus ma ya sha wannan azaba, duka. Ai muna karanta, ka riga ka sani, Pastor Muhammad, kana karantawa a wani lokaci ma a zaci ya mutu, a kwashi a daddoke shi a kai shi bayan gari can, kuma can ya farfado ya ci gaba da bishara. In lokacin mutum bai yi ba, ba wanda ya isa ya ɗauki ran shi. Yesu Almasihu yana tare da kai, ba wanda ya isa ya ɗauki ranka, kuma ya baka da rai ne domin hidiman na da yawa. Har yanzu akwai hidima a gabanmu. Kuma na gode wa Yesu yadda ka ce ka koma ma fagen fama na bishara, ba za a fasa ba. Kuma mun sani dubban mutane na ta fitowa kullum, na ta fitowa kullum. Shiru muke a asirce, ba faɗa ba, ba yayatawa muke ba, amma lokaci zai kai kowa zai gani da idonsa. Mutane na samun wannan haske na Almasihu. Ina ƙarfafa ku kuma wa'anda ba ku riga kun fito ba, Kiristoci musamman masu yi da Hausa, mu fito mu baza bisharar nan, kada mu yi shiru. Na ga wannan yaro namu ko dana yana kiran sarkin musulmi ya yi wa mutanensa kashedi masu zagin Kiristoci a social media, malamansu masu zagin Kiristoci suna kiran mu arna, kafirai da duk da wani ɓatanci. Ina so in gaya maka kada ka zama disappointed in baka ga sarkin musulmi ya yi komai komai a kai ba, domin ni dai gaskiya in sarkin musulmi na jan kunnen mutane game da wannan taɓargaza da ke ta faruwa, ni gaskiya ban taɓa gani ba, ban sani ba. In na yi kuskure a gyara min a comment section, amma dai ni ban ma taɓa ganin sarkin musulmi ko ya zo ya yi asha, ko ya yi wa 'yan Boko Haram kashedi, ko ya yi wa wa'annan bandits ɗin Fulani kashedi, ko ya yi wa wani ma kashedi. Kwanakin baya ma, 'yan shekarkarun baya da kan suka zo suna accusing ɗin shi, ya ce gaba ɗaya a North ma a daina saidawa Kiristoci fili, ana sayan fili ana coci. Yau shine ya fito ya ƙaryata abin. Amma baya ga wannan ni gaskiya ban sani ba, in kila yana yi ban sani ba, kila ban yi katarin ganin cewa ya fito ya yi Allah wadai ba. Bare mu Kiristoci ya fito ya ce a daina zagin mu, ni gaskiya ban sani ba fa ko zai iya yin haka, domin ban taɓa gani ba, ban taɓa ganin ya zo yana Allah wadai da aikin asha da ke faruwa a arewa ba. Ubangiji ya taimake mu. In an ga wannan bidiyo a taya ni sharing, ya bazu ya je ko ina, ya ƙarfafa mu Kiristoci kada mai shiru. Bishara dole dole, Yesu Almasihu shine kaɗai hanyar ceto, ba wata kuma sai shi. Ubangiji ya taimake mu. Iya wa'anda Yesu yake da su cikin kowane addini, musamman addinin Musulunci, za su fito kuma za su yi bisharar nan fiye da mu ma. A huta lafiya. Mun gode.